A ranar Juma'a 4 ga watan 12 ta shekarar 2020, Mai Martaba Sarkin Keffi Alhaji Dr. Shehu Chindo Yamusa na uku ya yi umarnin ƙaddamar da naɗe-naɗen sarauta a fadarsa. Cikin sarautun da aka naɗa, har da naɗin sarautar Goni Muhammad Nura a matsayin Sarkin Malaman Keffi. Bayan kammala naɗin sarautar, aka ɗaura aurensa a fadar ta Mai Martaba Sarkin na Keffi Dr. Shehu Chindo Yamusa na uku. Kana aka garzaya da shi gidansa da ke unguwar Tanko a ƙaramar hukumar ta Keffi. Shin ko yaya kake jin wannan al'amari? Mai girma Sarkin Malamai Goni Muhammad Nura ya amsa da cewa.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko abin da zan ce, na gode ma Allah. Na gode ma Allah. Na gode ma Allah. Allah ya nuna mana wannan Juma'a. Tun da nake a rayuwa na ban taɓa samun alheri a rayuwa na irin wannan Juma'a. Kuma na gode ma Mai Martaba Sarkin Keffi. Kuma na gode ma al'ummar malamai yan uwa. Ba dan komai ba, duk wata soyayya da ɗan adam zai nuna ma ɗan uwanshi ɗan adam, Mai Martaba Sarkin Keffi ya nuna mana wannan soyayya ɗin. Kuma ina mashi fatan alkhairi, Allah ya iya masa, Allah ka ƙara mashi jagoranci, ya ƙara mashi tsawon kwana, kuma Allah ya gafarta ma baban shi. Mu kuma iyayenmu da ba su mutu ba, Allah ya sa mu gama da su lafiya. Sannan sauran mutane da suka goya mana baya, suka rako mu, suka raka mu muka je, suka rako mu muka dawo, Allah saka musu da alkhairi. Bukatocin su na alkhairi, Allah ka biya masu, Allah ka biya masu. Sannan dogarawa da suka dinga ba mu gudunmawa da 'yan agaji da sojoji da civil defense da sauran police duka, Allah ya albarkaci aikinsu. Allah kai masu kariya, Allah kuma ya biya masu dukkan bukatocinsu. Mu ma albarkacin nasu, Allah ka biya mana namu.
To, Allah shi gafarta malam, ɗimbin malamai da alaramomi da ke wannan ƙasa, wacce kira za ka yi gare su ganin an haɗa kai domin ci gaba da yaɗa ilimi na addini da sauran ci gaban al'umma ma baki ɗaya?
So farko abin da zan ce, alhamdulillahi, wannan ƙaramar hukuma ta Keffi akwai majalisar malamai, kan mu haɗe yake. Babu wani ɓangare da ya ware wanda yake yana ware a yanzu, dukkan mu kan mu haɗe yake. So wannan mun gode ma Allah, kuma ina kira gare mu mu ƙara haɗa kanmu. Na biyu, dukkan malamin da ya san malami ne, ya yi aiki da iliminsa, ya ji tsoron Allah, kuma mabiyansa ya gaya musu gaskiya tsakaninsa da Allah. Dan yanzu ba wani ƙungiyance, ba wani abu. Addinin Musulunci addini ne wanda yake na kowa da kowa, inda Allah ya ce, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Mu haɗu igiya guda ɗaya, kada mu rarraba. To kanmu malaman Keffi gaba ɗaya haɗe yake. To mun gode ma Allah da na anshi wannan sarauta ta sarkin malamai. Kamin mu a rantsar da mu, mun je mun bi malamai, mun ga kanmu haɗe yake, kuma dama mun san kanmu haɗe yake. So ina gode ma majalisar malamai ta kowane ɓangare gaba ɗaya.
Na gode masu, na gode ma Allah.
'Yan uwa da abokan arziki sun tofa albarkacin bakinsu game da wannan alkhairi da ɗan uwansu ya samu.
Muna kuma godiya ga dukkan al'umma da suka zo saboda taya ɗan wannan namu murna.
Gaskiya ne.
Tare da dukkan musulmi da kuma mai martaba, muna masa godiya shi.
Matsayinka na shugaba
A matsayin
A ƙarshe ya godiya ga al'ummar da suka taya shi wannan farin ciki, kana ya jinjina ga mai martaba Sarkin Keffi Alhaji Dr. Shehu Chindo Yamusa dangane da wannan karamci da ya yi masa. Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Muhammad Aliyu, Vikra Online TV.